الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Litinin 22 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1437, daidai da 27 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhuyi Sunna Abu Muhammad Al-Hussein bin Mas'ud Al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, a inda idan 'yan uwa ba su manta ba mun karanta aya ta 23, inda muka ji Allah madaukin sarki yana tabbatar da cewa shi ba a binciken shi ko a mai tambaya akan abubuwan da duk ya aikata. Idan Allah madaukin sarki ya ɗauki ran mutum, ko da kuna son shi, duk yanda wannan mutum yake da amfani a wajenku, duk yanda kuke ganin yana da amfani a cikin da'awa da addini, ba a ce ma Allah don me Allah ya kaza. Mun gane? Idan kuma Allah madaukin sarki ya hana wani wani abu, kuma ko a nazarinku kuna ganin wannan ya cancanta ya samu wannan abin, to ba a ce ma Allah don me baka ba wa ne abu kaza ba. Shi ba ma Allah madaukin sarki irin wannan tambayar. Amma bayi mu da yake dukkaninmu mallakan shi ne, shi ne ya yi mu, to duk abin da muka yi kuma sai an tambaye mu. Allah zai ratsa mu, zai bincike mu, zai yi mana tambayoyi, ya ji dalilin da ya sa muka yi kaza ko dalilin da ya sa muka ƙi yin kaza ɗin. Wannan kuma isa ne da buwayen mulki irin na Allah. Kun gane wannan da kyau? Shi yasa a ranar lahira za ki ga hisabun wasu ya yi masa tsanani, saboda abubuwan da suka farfada ya yi yawa, abubuwan da suka aikata ma sun aikata mai tarin yawa ne. Wasu kuma sai ki ga hisabun nasu ya zama sassauka, saboda sun sauwaƙe ma kansu abin da za a yi masu bincike a kan shi. Allah ka sa mu daga cikin wanda za a yi ma hisabi mai sauƙi. Za mu tashi aya ne na 24 a inda Allah yake cewa. Kunna can. Duba batiran nan tsaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah madaukin sarki ce, amittakhadhu min dunihi aliha. Wai koko mutane sun saki Allah ne sai suka ɗauki wasu abubuwan bauta wanda suka fi Allah ne.
Bala ce wannan istifham inkari wa tawbih. Qul, to in haka ne ka ce masu, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku da dalilanku da suka sa kuka riki wani wanda ba Allah ba. Mun gane wannan? Yanzu misali, ni Allahn da nake bauta ma gashi ya aiko ni da Alkur'ani, ko kuma gumakanku da kuke bauta ma irin su Lata da Uzza, to ai sai ku nuna abin da su suka ba ku kwatankwacin Alkur'anin nan. Yasa Allah ya ce haza zikiru mamma'i, wannan shine ambato ko fihi khabaru mamma'i ala dini. Akwai bayani na waɗanda suka bi ni cikin addini na, wa man tabi'ani ila yawmil qiyama, da kuma waɗanda za su bi ni har zuwa tashin alkiyama, bima lahum min sawabi ala ta'a. Allah maɗaukin sarki ya fayyace dukkanin sakamako na lada wanda zai yi ma waɗanda suka bi manzan Allah, wala iqabi alal ma'asiya. Kuma Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin irin uquba wanda zai yi ma waɗanda suka bijire ma Allah. Kun gane abin da Malam yake sai ya gaya mana? Allah maɗaukin sarki da ya aiko annabi, madadin kafiran Maka su gane annabi zuwan shi wajensu alheri ne, sai suka bijire, sai suka koma suna bautan gumaka, har suka riƙe yin fada da annabi domin kare gunki. Shine sai annabi Allah maɗaukin sarki ya ce tara sai ya ƙalubalance su da cewa, ni Ubangiji na da ya aiko ni wanda kuke musawa, to kun ga abin da ya aiko ni da shi. Kuma a cikin wannan abin da ya aiko ni da shi, to duk abin da ya shafi sakamakon waɗanda suka bi ni da irin abin da za a yi masa a lahira da duniya, to duk akwai a ciki. Sannan kuma akwai uquba da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin shi, shi kuma za a yi ma wanda ya bijire min ne, madadin ya imani sai ya kafirci. To ko shin ko naku allolin da kuke bauta ma irin su Hubal, irin su Manata, irin su Uzza da sauransu, su ma suna da wannan kundi da yake ɗauke da irin waɗannan dokoki? In akwai, to sai ku kawo, sai a yi muƙarana. Mun gano wannan da kyau ku? Malam ya ce wa zikiru bi ma'ana khabar man qabli, sannan akwai ambaton waɗanda suka zo kafin ni, min al'umami salifa, na al'ummomi da suka riga suka gabata. Kuma a cikin wannan ayan za mu sha labarin annabawa masu tarin yawa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake gaya masu cewa akwai bayanai na annabawa jibge wanda Alkur'ani yake ɗauke da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Mala yake cewa min al'umami salifa, akwai labarin al'ummomi da suka gabata, ma fu'ila bihim fid duniya, na irin abin da aka yi masa a duniya, wa ma yaf'alu bihim fil akhirah, kuma an fayyace bayanin komi dalla-dalla na irin abubuwan da za a yi masu a ranar lahira. Wanda suka bi Allah, akwai abin da Allah ya faɗa zai masu. Waɗanda suka bijire ma Allah, akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya ambata zai masu. Mala ya kawo asari daga Abdullahi ɗan Abbas fi riwayati Ata, a cikin ruwayan da al'imamu Ata ya ruwaito daga Ibn Abbas. Ya ce zikiru mamma'i, ya ce Al-Qur'an, wa zikiru man qabli, ya ce at-Taurat wal Injil, wa ma'anahu raji'ul Qur'an, ku koma ku binciki Al-Qur'ani wa Taurata wal Injil, kuma ku je ku binciki cikin Attaura da Linjila wa sa'irul kutub, da sauran littattafai da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Hal tajiduna fiha anna Allah ittakhadha waladan? Tsakaninku da Allah, cikin waɗannan littattafai za ku ga inda aka yi maganan cewa Allah maɗaukin sarki yana da ɗa? Wani karambani ne ya ja ku ko ka danganta ɗa ga Allah? Bal aksaruhum la ya'lamun. Allah maɗaukin sarki ya ce rabu da su, mafi yawancinsu ba su sani ba ne, ba su da ilimi. La ya'lamun al-haqqa, ba su san gaskiya ba, ba san mahimmancin gaskiya ba, ba san alherin gaskiya ba, ballantana su bi ita gaskiyar. Fahum mu'ridun, Wannan yasa suke juya ma gaskiya baya, suke mata tawaye, har suka fito gadan-gadan suke adawa da ita. Allah maɗaukin sarki ya kiyashe mu, ya tsare mu daga fadawa cikin irin wannan fitina. A ce ki saki Allah ki kama wani abu har ya kai Allah maɗaukin sarki yana irin wannan maganganu a kanki. Ai maganan da za a ƙure ki baki da dalilin da za ki iya kawowa, ballantana ki kare kanki, to an samu matsala. Kuma waɗannan mutanen mafi yawancinsu a kan wannan abin da Allah baya so ne suka mutu. Shin babu abin tsoro a waye gari a ce kina yin abin da Allah baya so kuma ki mutu a haka? Kuma ita wancan rayuwar da za a je ta lahira rayuwa ce wacce take ta dindindin, rayuwa ce wacce za a yi ta wanda ba a san sanda al'amarinta zai kasance ba, ba adadi, kawai haka za a yi ta yi. Kuma an ce ki gyara kinki, har kika bari mutuwa ya zo maki a abin da kike yi din. Yanzu ko a duniya ne aka ce za a miki azaba da ruwan jego kaɗai, a ce za a ɗauke ki a jefa ki a cikin tukunya, ai ta dafa ki kawai ana ƙara ruwa, tana tafasa, ruwan na ƙone ana ƙarawa. Tsakaninki da Allah za ki iya? Ko a riƙa ce a riƙa kwalfato fate ana kwalfa maki, ana watsawa a fuskanki, ana kama hannunki ana jefawa a cikin talgen tuwo da kuke yi, za ki iya shanye wannan? Allantana ce sai rushi ya yi rugurugi sai a ɗauka sai a ce a saka hannunki ko a saka ƙafanki. Iyakan abin da za a miki kenan nan da shekarun da kika yi a duniya. Za ki yi haƙuri da wannan bala'in? Don Allah, ina ga bala'in lahira, wanda ita wutan nan da muke gani na duniya sai da aka sirka ta so 70, sannan da ta yi sanyi ne aka kawo ta aka ce ai mu zo mu ci moriyanta. Kun gano wannan da kyau ko? Mu ji tsoron Allah kan abubuwan da muke yi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. A gaba sai Allah ya ce:
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah madaukin sarki ce wa ma arsalna min qablik, ai babu wani manzo wanda muka aiko shi kafin zuwanka, min rusulin, daga cikin manzanninmu da muka turo su yi wa'azi a duniyan nan, illa nuhi ilaihi, face wahayin da muka mai shine annahu la ilaha illa ana, ya tabbatar wa mutane da cewa babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah. Fa'abudun, saboda haka ku bauta man, bi ma'ana wahaduni, ku kaɗaita ni wajen bauta, ku kaɗaita ni wajen biyayya, ku kaɗaita ni wajen komi. In kun yaka alheri yana tafi. Dukkanin manzannin Allah wa'azin tauhidi suka zo suka yi. Mu kuma a yau abin da ya faru da annabawan na kyaman wa'azin tauhidi da suke yi shine yake faruwa da mutanen mu a yau. Ai ta gogoriyo ana ƙoƙarin mutane su fahimci tauhidi, su san haƙƙin Allah da ke kansu, ƙiri da muzu sun ƙi. Wannan kuma akwai haɗari a rayuwar duk mutumin da ya tsinci kanshi a haka. Ki duba ki ga tsakaninki da Allah akwai dauɗa a cikin tauhidinki. Idan akwai datti ko akwai wani ƙazanta da ya mannu a cikin tauhidinki, walakin shiga uku, walakin kaɗe. A lahira ba za ki samu sassauci ba. Ki marmaza ki gyara duk abin da ya shafi janibinki da mahalicinki. Mutumin da yake maki wa'azi akan tauhidi taimakon ki yake yi, domin yana share maki waje ne da za ki samu rahaman Allah a ranan da ba wanda zai iya tsinana maki komi wallahi. Shi yasa mu ƙoƙari mu gyara. Allah ka kare mu daga shirka da bid'a. A gaba sai Allah ya ce:
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Su kafirai ba sa jin magana. Ba daɗewa muka yi maganan nan aka ce masa Allah bai da ɗa, Allah bai da mata, kuma kun ji sun ƙara magana kuma. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Annabi fa yana faɗa da Kiristoci da Yahudawa ne da suke danganta ɗa ga Allah.
Aka ƙure su, aka ce Allah bai da ɗa, Allah bai da mata, aka kawo dalilai da hujjoji da suka tabbatar da wannan. To annabi yana cikin wa'azi, sai kuma mushrikan Makka 'yan ƙabilan Khuza'a su kuma sai suka zaburo, sai suka ce ai mala'iku da ake cewa ai mata ne kuma 'ya'yan Allah ne, Allah ne ya haife su. To shine Allah maɗaukin sarki ke ƙara ce a'a, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kun kuma ji wata sabuwa, wai sun ce Allah mai rahama ya riƙe ɗa. Subhana, Allah maɗaukin sarki ce tsarki ya tabbata gare shi. Nazzaha nafsahu amma qalu. Nan fa Allah maɗaukin sarki yana tsarkake kanshi ne akan abubuwan da suka faɗa. Bal ibadun, Allah ce a'a, mala'iku ba 'ya'yanmu ba ne, kuma mala'iku ba mata ba ne, su mala'iku a bayi ne. Hum ibadun, ya'ani almala'ika mukramun, bayi ne masu girma da Allah maɗaukin sarki ya martaba su. Su samsam ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma halittan da aka ce su halitta ne na jinsin mata, to su mala'iku ba mata ba ne, su bayi ne na Allah maɗaukin sarki kamar yadda kowa yake bawan Allah. Allah maɗaukin sarki bai riƙe ɗa ba, Allah bai riƙe mata ba. Kun ga yanzu Yahudawa sun ce Uzair ɗan Allah ne, Kiristoci sun ce Isa Almasihu ɗan Allah ne, sannan mushrikan Makka sun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. To duk waɗannan sun zo sun tsokana Allah, kuma duk waɗannan sun yi ƙarya sun danganta ma Allah, kuma duk waɗannan sun zama mushrikai, sun mutu wanda bai tuba daga wannan abu ba akan shirka, kuma ba zai samu rahamar Allah ba ranar kiyama. Domin annabi Uzairu zai barranta daga abin da Yahudawa suke faɗi, haka annabi Isa zai barranta daga abin da Kiristoci suke faɗi, sannan mala'iku za su barranta daga abubuwan da su waɗannan mushrikai 'yan ƙabilan Khuza'a da sauransu suke danganta ma Allah cewa yana da ɗa. Allah maɗaukin sarki bai da ɗa. Kuma ina son ku fahimci wani abu guda ɗaya, ai mallakan ɗa gazawa ne, kasawa yake sa a samu mallaki ɗa. Saboda mutum yana neman wanda zai gaje shi, ko wanda zai taimake shi, ko wanda zai mai wani abu. Wanda bai buƙatan wannan to me zai daɗa? Kun gano wannan da kyau ku? Ke da kike buƙatan ya zama kina da miji, kasawa da gazawa ne yasa kike neman wani mataimaki tare da ke. Namiji da yake neman matan da zai zauna da ita, kasawa ne da gazawa yasa yake neman abokiyar zama. Amma da ya cika 100% zai zama bai da buƙatan mace, ita kuma da ta cika ita ma za ta zama ba ta da buƙatan wani miji gabaki ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To Allah bai da irin wannan kasawan da gazawan ta ko ta ko ina. Shi yasa waɗannan kafirai sun ɗauko ma kansu fitina babba. A gaba sai Allah ya ce,
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Su fa mala'ikun nan bayi ne fa, full bayi. Kun gano wannan da kyau? Yadda ka san bawa kai mai tsawa ka ce mai yi ya yi, bari ya bari, haka mala'iku suke yi. Allah ce la yasbiqunahu bil qawli, ba ta yanda za yi Allah kafin yi magana su yi azarbaɓin yi. Kun gane? Ko a ce Allah bai sa su ba su yi, ko ya hana su su yi, mala'iku ba sa ma Allah haka. La yataqaddamunahu bil qawli, ba sa gabata gare shi da magana. Wala yatakallamuna illa bima ya'muruhum bihi, ba kuma sa azarbabin faɗin wata magana sai abin da Allah ya umarce su faɗa. Haka mala'iku suke, kawai jira suke a ce su yi su yi, su bari su bari. An gane? To ko wanda yake a haka to ai bawa ne, daidai da su ba da umarni nasu na gaban kansu ba sa yi. An gane wannan da kyau ku? To bari in cire muku wani fikihu a cikin nan. Mafi yawancinku yana daga abin da ya sa ba kwa zaman lafiya kuma ba kwa jin daɗin zaman aure shine wannan abin kuke yi. Duk macen da mai gidanta zai ba da doka ta taka dokan, har abada ba za ta ji daɗin zaman aure ba, don sai ya gasa ta. Ina gaya muku gaskiya, wallahi ba ki ji daɗi ba. Na sha gaya muku wannan maganar, amma ku akwai wasu shaidanu ne da suke ba ku shawara, za su nuna maki to ai ya kamata ki kaza. Kin kasa fahimta mai yawa hasada take maki, Ita mai ce maki ya kamata ki yi kazan nan, tana maki shigo shigo ba zurfi, ko da uwar da ta haife ki ce. Mun gane wannan? Ko uwar da ta haife ki ce. Ƙurewa ballantana ke ce ai ƙawa ce tana nufin ki da alheri. Ba mamaki tana auna mijinki da mahaifinki ne, ƙila ɗabi'unsu ba ɗaya ba ne. Ko kuma wancan ƙawar ko wancan ‘yar uwar taki tana auna mijinta da mijinki ne. An gaya miki ɗabi'unsa ɗaya ne, halinsu iri ɗaya ne, abin da wane yake so dole wane ya so shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Da yawan ku kuna kuskure. Kowace mace ana gudanar da ita yadda take ne, kowane namiji ana gudanar da shi yadda yake ne. An fahimci wannan? Wata za ta ce ita a gidansu ba haka take ba, to nan gidanku ne? Kuna ganewa? Ai ni ba haka na saba ba. A to dama ai ba nan kin zo ba kuwa ce, dole yanzu ki saba da halin nan ne, ba halin da kika baro a baya ba. Amma in baki fahimci wannan ba za ki ta wahala ne. Wanda yake da ƙwazo, yake da ganewa kuma ya fahimci rayuwa, shine wanda yake ƙoƙarin duk inda ya je sai ya saje da wajen. An fahimci wannan? Ya canza ɗabi'un shi gaba ɗaya kawai. Ka gane wasu irin jama'a ne kake hulɗa da su. Amma kullum complaint ɗin da maza suke da ku shine suna gaya muku magana ba ku ji. An gane wannan da kyau ku? Sai ka ji mutum ya ce ba za ta ji ba, ba ta. Shin za ki zauna abun duniya ya ta daminki kuma ki rasa gane wai me ya sababa maki wannan? Wannan shine matsalanki. Ko wata da ta gaya maki to ai namiji haka ake mashi, irin ubanta take ba da labarin yadda yake, ko tana ba da labarin wa mijinta. Ke ba haka naki mijin yake ba, ba abin da ya haɗa ki da wannan. Ki tsaya ki karanci ya mijin ki yake ko ki zauna lafiya. Amma miji zai ce ke wance kake ƙara yin kaza, yana nan sai zo ya kama ki kin yi wannan abun. Kin ga kin riga shi da aiki ko kin riga shi da magana, ya nuna baki da biyayya. To nan Allah maɗaukin sarki yana son ya yaba ma mala'iku ne da cewa ba su azarɓaɓi kuma ba su mai karambani. An gane wannan da kyau ku? Shi sa nake so in kina son ki fahimci yadda za ki zauna ki nasara a rayuwa ko sai kin ɗauki wannan ɗabi'ar. Idan mai gidanki ya ja layi, ko yana nan ko baya nan, kar ki sake ki ƙetare layin nan. Mun gane? Amma cin da baya nan ko baya gani, barin yi abu na kaɗai, to ke ba mummuna ba ne. Saboda annabi ya ce mummuna ita ce wacce a bayan idan mijinta ma tana kiyaye dokokin shi. Haka ne? Tana kiyaye dokokin shi ma baya nan. Amma ke ƙoƙari kike ki nuna ke wata tsiya ce ko ke wani abun nan ne. Shi yasa kuke shiga cikin matsaloli na rayuwa. Kina ganin ke ai bai kamata a riƙa ce maki kaza ba, ko bai kamata a maki kaza ba, ko bai kamata kaza ba. Ki koma ki binciki me kike yi. Na ina gaya muku gaskiya ne yadda za ku gyara zamantakewanku. An gane? Wannan yana daga cikin complaint ɗin mazajenku a kanku. In na ce mazajenku, mai yawa mijinki bai taɓa zuwa nan ba, amma ƙila mijin wata a nan ya taɓa yin complaint ɗin, sai kuma ga complaint na biyu ya yi daidai da wannan, na uku ma ya zo ya yi daidai da wannan, haka haka. An fahimta? Kuma yana gaya muku abin da ke sabbaba wannan shine raini. Daga ran da mai gidanki ya fahimci akwai raini tsakaninku ko, na rantse da Allah har ki koma ga Allah ba za ki taɓa jin daɗin zaman aure ba, ko da shi kike zaune ko ba da shi kike zaune ba, za ki taɓa jin daɗin zaman aure ba. An gane wannan da kyau ko? Muna zaune da wani abokinmu wani lokaci muna tafiya a mota, sai yake complain game da matan shi. Sai ɗaya abokin namu sai ce bari in gaya maka yadda za ka yi, san ce raba da shi, ya je ya fahimci matan shi kawai zauna lafiya da ita. Magana dangane da ka gaya mashi, za ka ba shi labarin yadda kake zama da matanka ne. In ka gaya mai yadda kake zama da matanka, ai ba zai yiwu kuma yadda shi yake zama da matan shi daidai ba. Kai matanka tana yawo a duniya kamar godiya, ba ta da abin da ke tare ta. Shi kuma matan shi tana kulle, ba za ku taɓa iri ɗaya ba ne. Ya ce to kuma fa gaskiya ne. Ya ce ƙarfe 7 yake fita ya tafi aiki saboda inda yake zuwa nesa ne. Ya ce wallahi bai taɓa ganin ran da matan shi take fita ba, bai san fitanta bai san dawowanta. Na ce a duniya mutumin da shi ko matan shi ba ta zuwa ƙofar ɗaki sai ta neme shi izini, ka ce za ka gaya mai yadda zai zauna da wannan, ce baka da hankali ne.
Baka da hankali. Matanka fa akuyan sake ce. An gane? Karka kuskura. Kun ga da yake ni na fahimci yadda rayuwan yake. An gane? To zan iya taka ma kowa birki. Shi wannan ya je ya auro wata darakta a wata ma'aikata a Kaduna, kuma suna zaune a Zaria, kuma tana zuwa ofis kullum. Ana sallah asuba take kama hanya ta tafiyanta, shi kuma ya kama hanya ya tafi. To ka gaya man yanda zai hada da wanda ya je ya auro matan shi yana ce mata zauna ta zauna, miƙe ta miƙe. Ita wannan ba sai yanda ga dama ta rayu ba. Ya ce wani lokaci ma sai ya kasa tanin ta ma kwana a gidan ko ba ta kwana a gidan ba. A ga wannan ba aure ba, yana wani rayuwa ne irin na in iska kawai. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma ka ce wai kai ne za ka gaya ma irin wannan mutum wayan da ya zauna da iyalin shi. Kawai ya je ya fahimci yadda matan shi take zauna lafiya. Ki tsaya ki fahimci yadda mijinki yake, ki zauna lafiya da shi. Ki fahimci samun mijinki da rashin mijinki, ku zauna lafiya. Kar ki yadda wata tana gaya maki ai ita wallahi kaza take yi, ba ki ga ƙawarki wance da take kaza ba. Dama irin mazajin iri ɗaya ne, halayyansu da ɗabi'ansu iri ɗaya ne. Kuma ki fahimci wannan ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Duk wa'azin da yake ana faɗin ga yadda zamantakewa yake, ana ba ku shawara ne ku kwatanta, amma asalin yadda za ki zauna sai kin kalli a mijinki yake. Kun gane? Akwai wanda fa ina gaya maki in kika yawaita mai surutu ko wallahi ki sha mamaki, sai ya tsane ki, cikin lakin cika surutu, sai kin tsaya kin fahimce shi. An gane? Amma sai ki ce to ai lokacin da yake zuwa wajenki ai hira yake yi kaza kaza kaza. Wannan wani lokaci ne kake sa wai yanda ake neman ki kina budurwa ko bazawara wai an aure ki wannan yanayin ya ci gaba. Ba haka rayuwa yake ba. An gane wannan? Ko kuma ya zo ya sami ki ta dariya ka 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 ka. Wanda ya ce shi kawai matsalan shi da matan shi dariya. In ce ya kake so? Ya ce a'a shi ko za ta yi dariya ta yi ɗan kaɗan ta bari kawai. Sai ta kyalkyace dariya. Ya ce shi sa gaba ɗaya ni ba na zama inda take. Mun gane? Ce ba ruwan shi da ita. Ce saboda yana faɗin magana za ta yi dariya, kuma tana dariya za ta ɓata mashi rai. Kuma ku kalli wani iri iko Allah nan kuma an zo wa'azi za ce ki riƙa murmushi, ki riƙa dariya, ki riƙa to ga wani namiji shi kuma da baya son me? Ba son dariya shi kuma. To in kin san yadda mijinki yake, ko an yi abin dariya take ce Allah sarki, Allah sarki, to zai ki zauna lafiya. Mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To shine ce wahum bi amrihi ya amalun, su mala'iku umarnin Allah suke aikata kawai. Ma'anahu annahu la yukhalifunahu qawlan wala amalan. Ma'ana wannan shine ba sa saba ma Allah a wajen magana ko a wajen aiki, su ba su da matsala sam. Duk abin da Allah ya ce su yi wannan suke yi, ba su da wani damuwa. Allah ya tsare mana imaninmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah madaukin sarki ya san gaba da bayansu. Allah ya san ciki da waje na halittun shi. Abin da suke aikatawa ya sani, abin da suke mu'amala a kan shi ya sani. Al-Imam al-Baghawi ya ce ai ma amilu, duk aikin da bayi suke aikatawa Allah ya sani. Wa ma hum amiluna, abin da suke kan aikatawa yanzu ma ya sani. Waƙila mala ya ce wasu malaman tafsiri suka ce ma kana qabla khalqihim, abin da ya faru tun kafin halittan halittu kaf Allah madaukin sarki ya san wannan. Wa ma yakunu ba'da khalqihim, abin da kuma zai kasance nan gaba a bayan da Allah madaukin sarki ya halitta har zuwa tashin alkiyama, to Allah yana sanar da wannan. Wala yashfa'una illa liman irtada, duk wani mai ceto da Allah zai bashi daman yin ceto, ba wai za a baka ceto ne ka je ka ceci wanda ka so ba, sai wanda Allah ya yarda. Mun gane? Yanzu ba muna bayana ce annabawa da manzanni za su ceto ba, salihai da shahidai da waliyai za su ceto ba, Duk wani mutumin kirki Allah maɗaukin sarki zai ba ceto. Allah ne zai ce zo na baka ceton mutum biyar, amma da wane da wane da wane za ka ceta. Kuma ba za a baki ceton ne a ce ki je ki tara hanya kawai duk wanda ke gaye maki ko kuma duk wanda ke ga ɗan gidanku ne sai ki ce zo ka shiga ceto. Ba haka Allah yake yi ba. Ina jin wani tafsiri na wani shehi yana ba da wata almara dangane da abin da ya shafi ceto. Na kira ta almara ne saboda ƙarya ce kawai. Yake cewa wai a ranar lahira akwai mutumin da zai zo yana da zunubi 99, yana da lada 99. Kun ga an yi balance kenan ko? Shi dai ba zai shiga wuta ba kuma ba zai shiga aljanna ba. Sai Allah maɗaukin sarki kuma bai nufin ya gafarta mashi ba. Sai a ce to ai ya je nemo inda zai cika shaladan guda ɗaya ya samu ya je shiga aljanna. Sai ya shiga cikin farfajiyar kiyama ya ta kara kai ne na kaiwa da komowa. Yana cikin kewayawa sai ga wani da ya sani, sai ya ce mashi ka ni yana can ana man awo amma an samu matsala. Sai shi wannan sai ya ce wani irin matsala aka samu? Sai ce matsalan da aka samu shine lada na 99, zunubi na 99. Kaga ba ni ba shiga aljanna, ba ni ba shiga wuta. Matsala na shine ina zan samu lada guda ɗaya ya zama ina da lada 100 don a zubar man da waɗancan zunubai 99 tafi aljanna. Sai shi to ka gani kuma an samu matsala, zunubai nake da su 99, lada na ƙwaya ɗaya. Ka kuma duk yanda na je ba yanda za a yi wannan lada ɗaya ya rinjayi waɗannan zunubi 99. Da ya asara je ka da ladan ƙwaya ɗaya. Kaga wannan bai san lahira ba. Kun gane wannan da ke ku? Tun daga nan kun gane labarin ƙarya ne, saboda ƙur'ani da hadisi sun ce ranar kiyama no mercy. Ba haka ba ne? Sai shi to gashi nan je ka. Sai kinkimi wannan wai lada guda ɗaya sai je ce ma Allah to gashi ya kawo lada 100, sai a ɗibo waɗannan zunubai sai a zubar, sai a ce tafi aljanna. Har ya yunƙura zai tafi sai a ce to an baka ceton mutum ɗaya. Sai zo a guje ya ce zubar da waɗannan kayan banzan, zubar da su, zubar da su, zo mu je, zo mu je aljanna. Wai sai kai shi aljanna. To yanzu kun ga a wannan almaran shi wannan mai zunubi 99 ko hisabi ma ba a mai ba kenan. Mutum ya je lahira da zunubai, wai ka ce wai ko hisabi ma ba za a yi mashi, bai taɓa bin Allah ba sai sau ɗaya. To ba haka ake ceto a lahira ba. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ka'idan ceto ba wanda zai ceto illa liman yartada, sai wanda Allah ya yadda a ceta shi ake ceto. Qala ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ai illa liman qala la ilaha illallah, ba a ceton kowa sai wanda ya ce la ilaha illallah kuma har ya mutu bai karya ta ba. Wa qala Mujahid, malam Mujahid ya ce ai liman radiya anhu, sai ga wanda Allah ya yadda ya ba da izini ce wane za a ceta, shi za a je a ceta. Misali a hadisi annabi ya ce mutumin da ya mutu a fagen fama a sanda aka harbe shi da bindiga ko aka sare shi da takobi ko aka jefe shi da mashi ko aka harbe shi da kibiya, sanda jinin farko ya fara taltsatsi a jikin shi, to Allah zai gafarta mai zunuban shi duka. A nan take za a ɗaura mai aure da matan aljanna. Kin ga shi ya huta da wannan rigiman da muke ambata ɗazu. Sannan kuma za a nuna mai gidan shi aljanna. Sannan za a ba shi ceton mutum 70 a dangin shi. To waɗannan mutum 70 da za a ce ya ceta, ba fa za a ba shi ne a ce kawai je ka duba danginka, ya duba 35 dangin uwa, 35 dangin uba, ba haka ba ne. Allah ne zai ce cikin danginka ga wane da wane da wane su za ka ceta. Mai yiwuwa ma waɗannan dangin naka mutum 70 kai baka san ko ɗaya daga cikinsu ba. Akwai cikin dangin ku wanda ba ku san su ba. Sau da yan sadar da zumunci ya yi wahala. An gane wannan? Don duk wanda ka je wajen shi yanzu kana ƙoƙarin ka sadar da zumunci, musamman yana ganin riganka ta ɗan ya haske haske, tsammani yake ka zo mai da wasu kuɗi ne. To wannan ya sa mutane suka daina sadar da zumunci. Kun ji ɗaya?
Na biyu, idan mutum ya wanko kafa ya zo wajenka, kai kana tsammani ya zo da tsaraba, shi kuma yana sa ran in zai tafi za a ba shi wani abu. To ita kuma rayuwar nan ta yau yanzu ta yi wahala. In za ka yi zumunci kawai ka yi don Allah kawai, ba wanda yake da wani abin da zai baka, kai kuma baka da abin da za ka kai ma wani. Haka ya kamata mutane su fahimci rayuwar ta yau. An fahimci wannan da kyau ku? Misalin wani rayuwa da na ji an ba da labari a Turai, sai ji abin ya zo ya zama man kamar wani almara. Abin ya ta bani mamaki, har yanzu na kasa gane yadda abin yake. Wai idan bature ya gayyace ki gidan shi cewa ya kamata ki zo ku ci abincin rana ko abincin dare, to da kuɗin ki fa za ki ci. Haka da ki san wannan. Idan aka kawo abinci, in kika ci kika gama, to za a lissafa abin da kika ci sai ki biya. Nan dama ai ba matan shi ke dafawa ba, siyowa ake a kanti. In kuwa abincin kyauta ne, tun lokacin da aka gayyace ki zai gaya maki na kyauta ne. In ku ba haka ba, wai girmama ki ma da aka yi aka gayyace ki ɗin ki zo, to shine girmamawa. Kuma shi zai zo yana jin daɗi wai kamar shi wani ne ya kira, duk da kuma abincin da zai ci ma biya zai. Kun gane, kun ga wani irin ikon Allah. Allah ɗaya. To mu so muke idan mutum zai zo daga ƙauye ya riko 'yar kaza ko ɗan agwagwa, ko ya zo da ɗan ƙwai haka, ko da ɗan tumbi haka, ya ɗan so ɗan kuka haka, ɗan kuɓewa da ɗan sauran 'yan abubuwan tsaraba ya kawo. Haka ne? Shi kuma ya kawo yana sa ran in zai koma gida ɗan samu ɗan omo haka, ɗan sabulu da ɗan tsummo karan kaya na yara da na manya, ɗan har haɗa mai, sai kuma a bashi kuɗin mota da kuɗin da zai ɗan kashe nan gaba in ya isa gida. Ba abin da suke sa rai ba su kuma kenan. Eh, to yanzu duk babu. Yanzu rayuwar ana yin ta ne hannu baka hannu ƙwarya. Shi yasa mutanen ƙauye sai su fahimci haka. Amma in mutane suka zama ba su gane yadda rayuwa take ba, sai su wahala. Wani ɗan uwa yake ban labari ya ce akwai wata mata a familinsu, tana ƙauye ne. In ta tashi za ta kawo ziyara gidansa a nan Zaria, za ta aika ma 'ya'yanta da ke gidan miji wajen su 5 ko su 7, da su za a tafiyan nan da 'ya'yansu duka. In ma akwai mai jika za ta zo da shi. Wallahi ya ce haka za ga sun yi layi wajen su 70 sun kawo ziyara. Ya ce abin da ya ɗaure mai kai wata rana, ya ce bi da kokobo gidansu ana ma jiran ya kawo abinci ya kusan ƙarewa. Ya ce can kawai sai ga matan nan da ita da 'ya'yanta da jikokinta gaba da sun yi layi, kowane da kaya aka. Ya ce ai da ya iso gidan ya zo ya tsaya, sai ga an kama kwance wani zani da aka ɗauro wani abu, ya sa da ya ga me ke ciki, sai gaban da tarin fo ba abin da ke ciki. Ko da fo ɗin suke su tafi. To da sun sa birni ba zai yi wa yaran da za su zo da shi kowa yana da nashi fo ɗin ba, kuma a lokaci ɗaya yara 5 za su tsuguna. A'a. Ya shuru. Ya ce ana kukan me targaɗe ga karaya ya samu. Ya ce kai, mutanen da su ƙara samu gara mu ƙarasa su. Ya ce ya samu 'yan kuɗi a wajen wani abokin shi ya tafi galma, ya je siyo buhun dankali ya kawo, ya ce maman shi a ta dafa masu. Ya ce da su kashe mu gara mu kashe su. Kai. Ya ce in suka sai su kusan wata. Ya ce amma ba su haɗa sati ba. Kai. Wannan kalli ni abin da ya daɗe ya bani mamaki. Ya ce to ƙauyawa sun baro dankali a gida. Kai. Suna sa sun zo nan suna canza baki. Ana neman a halaka su da ku da ku. Ba. Ya ce ai sai suka rage yawan ziyara kawai. Ya ce wallahi har ba su dawo ba. Ya ce kowai suka dawo sai je siyo musu rogo kwando kwando a ta dafa musu.
Allah ya kiyaye. Ta ba haka. Yanzu a wannan zamanin in za ki je ziyara gidan mutane sai ki aika, ki gane, sai ai waya a ce za mu zo mu kaza ne. Kun gane wannan? Haka ake yi. Ni zan je ƙauyen mu ko ba na kwana. In na je kawai zan je da duk abu, duk kayan buƙata na ne. Wanda zai ce mene me mafi mahimmanci abin da nake buƙata a garin shine ruwa. Zan je da ruwa na kawai. Kuma zan je in yi ni ɗaya. Kun gane? Kuma zan je da kuɗi duk in ba su. Ana murna in dawo. Kun gane? Ana Allah Allah ƙara dawowa. Amma na je na kwana 7, duk ɗan abin da suke da shi na cinye, kuma na je na raba masu 500 500. Ai ba maraba da wannan zuwan. Ba a haka. Ba a zuwa gari wa mutum ya ce gidan yan uwanmu ne kawai sai mutum ya je ta kwanaki tsanani a kwana ɗaya ko a yini kawai a dawo. Ni haka nake ziyara na, kuma ba wanda zai sa canza wannan ziyarar. Kun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To gujiyan da yake yi yasa ƙauyawa da suka ga cewa za a kai su a baro a hallaka su da dankali kawai. Haba, ya ce akwai ɗaya daga cikin yaran da ya shigo ya ga kwalba da man gyaɗa a ciki, sai ya ce a bani wannan in sha. Shi ne sai shi ya ce maman shi ki maza ki ɗauki, billahi ba ƙauye ne. Sai ya shanye wannan man gyaɗa kuma ba abin da zai mashi, ya ja mana asara a banza, ya ɗauka mineral ne. Ya sa ƙauyawa ku yi haƙuri, amma dai gaskiya ke faɗi. Kun gane wannan da kyau ku? Allah maɗauki sarki ya taimake mu. To shi da sai yake cewa wahum min khashyatihi mushfiqun, su kuma khaifuna la ya'manuna makrahu, suna tsoron Allah ne gaba ɗaya, ba su amince da abin da Allah zai iya masu ba. Duk mutumin da yake amincewa ba matsala, ni ko ban ba Allah ba na kai wani matsayi ko ina da wata daraja, bai san Allah ba. Allah baka san Allah ba. Ba amincewa da abin da Allah madaukakin sarki zai iya ma mai sabo ko ya saban yake. Bawa yana kaffa kaffa ne, bawa yana ƙoƙarin tuba ne a kowane lokaci, ƙoƙarin bibiyan abin da Allah madaukakin sarki yake so da nisanta abin da baya so. To su bayan Allah na gari musamman mala'iku kunjin da siffansu yake. Wani ya ce wa 'ya'yan Allah ne mata, sam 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 ba haka ba ne, ƙarya ne 'yan khuza'a suke yi. Allah ya kiyaye. A gaba sai Allah ya ce
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Na'am.
كذلك نجزي الظالمين.
Allah ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya sake cikinsu ya ce inni ilahun min dunihi, cikin mala'iku ya ce shi abun bauta ne ba Allah ba. Qala Muqatil anna bihi iblis, abin da ake nufi da wannan Allah yana ma iblisu ne hina da a ila ibadati nafsihi, lokacin da yake kiran mutane su bauta mai, wa amara bi ta'ati nafsihi, kuma yake umarni da a mai biyayya. Fa inna ahadan min al mala'ika lam yaqul inni ilahun min dunillah, ai ba wani cikin mala'iku da ya ce shi abun bauta ne. Amma kun ga Fir'auna ya ce, kun ga Lamarudu ya ce, kun ga Daka Yanusa ya ce, an gane, da sauran batattu duk sun faɗi wannan. Akwai wanda kuma suka kalama wasu bayan Allah na gari cewa su abun bauta ne. To amma a nan Allah maɗaukin sarki yana magana ne ga wanda ya da'awan cewa shi abun bauta ne. To irin wannan sai Allah ce fazalika najzihi jahannam, irin wannan mutum ba mu da sakamakon da za mu yi mai illa jahannama. Kazalika najzi zalimin, haka muke sakamako ga alwadi'ina masu ƙirƙiran ƙarya na ilahantaka da kuma ibada ga inda ba mahallinta ba. Duk mutumin da ya zalunci kanshi ya ce na Allah ne, to ranar kiyama jahannama Allah zai sa shi, da nassin wannan aya. Kenan waɗanda suke cewa barhama Allah ne, muna kira gare su su tuba daga wannan shirka su daina. In ba haka ba suka mutu a haka, a ranar kiyama jahannama ce makomansu, kuma ba za su yi nasarar wannan da'awa ba a duniya, domin Allah maɗaukin sarki ba zai ba su sa'a ba.
Kuma babu wani mai hankali wanda zai taya wannan kafircin, ballantana ya bari ya je lahira da ita. Shi yasa muna kira gare su da babban murya su marmaza su ji wannan su tuba su bari. Barhama bawa ne daga cikin bayan Allah, kuma ba kowa ne shi cikin bayan Allah ba, dan ba annabi ba ne kuma ba manzo ba ne, bawa ne, ordinary bawa. Shi yasa ku daina faɗin wannan maganan da kuke faɗi domin tsokanan Allah ce. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To ana Allah maɗaukin sarki ya komo zai nuna ma duniya ƙudura da iradin shi. Sai a gwada da waɗanda suke cewa su suna da wani abun bauta wanda ba Allah ba, da Allah wanda ya waɗannan abubuwan da za mu karanta yanzu ɗaya ne? In sun ce ɗaya ne, sai mu ce to ku zo da aiki irin na Allah mu gani. Shi kenan kawai, ƙura kenan ake yi. Ba kun ce su waɗannan da kuke bauta ma, su wane da su wane da su wance da suka za, su ma suna iya yin bauta ba, ko suna iya su halitta, ko ma sun cancanta a bauta musu saboda su ma isassu ba ne? To ga wani aiki da Allah ya, sai ku saurara ku ji. Ya ce: awalam yaral ladina kafaru, wai shin su kafirai ba sa gani ne, anna samawati wal arda kanata ratqan, da sama da ƙasa a manne suke haka gam. Mun gane, ba wani ba tsakaninsu. Da Allah ya sama da ƙasa a nane suke katakam gam, ba kowa. Ga sama ga ƙasa an yi su a ɓame. Kana ta ratkan. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas wa Dhahak da Imam Dhahak wa Ata wa Qatada suka ce kana ta shay'an wahidan multazikataini, abu ɗaya ne da sama da ƙasa, amma amanna da juna katakam, ba abin da ya raba su. Sai Allah ce fafataqnahuma, sai muka raba su. Fassalna bainahuma bil hawa. Raba tsakanin sama da ƙasa da Allah ya, kun san da me yayi? Da iska ne, da iska ne. Yanzu iska ne ta tara sama da ƙasa ba su haɗu ba. An gano wannan da kyau ko? Amma yanzu misali ke yanzu akwai iskan da za a hura ya riƙe ki haka. To yanzu sama tana da ginshiki na iska kenan? Allah ne ya riƙe saman, ya hana ta faɗowa. Amma me ya raba tsakanin sama da ƙasa sanda suke haɗe? Iska ne aka buga, kamar tip na taya. Aka so tip na taya, za ga wannan ɓangaren da wannan ɓangaren a manne yake yi. Ana buga mai iska sai me? Sai ya rabu. An raba tsakanin sama da ƙasa ne ta hanyar da Allah ya buga masa iska. Kun gano wannan da kyau ko? To malamai gaye suna ta bayani. Malai yake cewa warrituku fil lugha as-sadd wal fataku ash-shaq. Qala Ka'ab khalaqa Allahu as-samawati wal ard ba'daha ala ba'd. Allah madaukin sarki ya halicci sammai suna manne da juna ne. Summa khalaqa rihan, daga nan sai Allah ya halicci iska, fawasataha, sai ya sanya iskan a tsakanin sama da ƙasa. Mun gano wannan da kyau. Fa fatahuma, sai ta buɗe ta ware ƙasa kuma ta ware sama. Qala Mujahid wa Suddi, Malam Mujahid da Suddi suka ce kanat samawati murtafiqa tabaqatan wahida fa fataqaha waja'alaha sab'a samawat. Wa abin da ake nufi, sama sanda Allah ya ta'amanna da juna suke, kama na tara tangaran waje ɗaya, sai Allah ya hura iska a ciki, sai samman sai suka buɗe, sai suka zama guda bakwai. Kun gano wannan? Waje alaha sab'a samawat, sai aka sanya su ga zama sammai bakwai. Kadhalika al-ard kanat murtafiqa ko murattaka tabaqatan wahida, murattaka amma na suke. Mun gano wannan da kyau ko? Fafataha faja'alaha sab'a ardin, sai Allah ya buɗa su da iska sai suka zama ƙasai bakwai. Kun ji wannan fahimtar nashi. Amma abin da Allah ya ce sammai da ƙasai su duka amanna suke.
Iskan da aka sa ni sai ya raba ƙasa suka zama bakwai, sama ma suka zama bakwai, aka samu wariya tsakanin ƙasanmu da kuma saman da muke gani. Ƙala Ikrima wa Ata, in kika je wajen su ko masu ilimin kimiyya sai su sa miki ruɗani. Kun gane? Sai su ce maki ai duniyan nan kaman ƙwallo take haka, mu 'yan adam muna sama ne, muna saman ƙwallon ne. To me ke cikin ƙwallon? Sai suka ce wuta ne. Wannan saman da muke gani fa, sai ce saman ya kewaya ne kamar yadda ƙwallo ta kewaya. Yanzu mu da muke kan saman nan, to akwai wasu duniyoyi a sama kuma haka. Mun gano wannan? In mutum ya tashi daga nan sai tafi wancan duniyar, in tashi daga nan sai tafi wancan duniyar. Rana da wata su ma haka suke. In mutum ya tashi daga nan sai je duniyar wata, sai je duniyar taurari, su ma haka suke. Amma mu muna nawa ne? Muna doron bayan duniya ne haka. Sai su ce rana da wata a tsaye suke waje ɗaya, duniyar ne take juyawa. Ba haka suke faɗi ba? Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ce duniya yanda ya yi ta, in kika za ki kalla sai ga abin da suke faɗa kuma ya sha bamban da abin da ke kike iya ganewa irin tunaninki. Kuna fahimtar wannan? Yanzu misali suna cewa duka waɗannan duniyoyin da suke sama a cikin wannan rufin yake guda ɗaya, kuma duniyan tana juyawa amma a hankali yadda ba za ki iya ganewa ba. To abin da yake sa ƙwaƙwalwarmu suke kasa ganewa, idan duniya tana juyawa kaɗan kaɗan, ko haka ake juya wannan abin kaɗan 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 kaɗan, wata rana za a ga mutanen Lagos sun dawo arewa, mu ko mun koma kudu. Haka ne? Inda tana juyawa, to lalle wata rana za mu gan mu a kudu ai ta mana ruwa kullum kamar wasu 'yan ruwa. Mun gani yanzu a ce a nan arewa za a ta ruwa kullum, sai mu roƙi Allah ya tsaye da shi, don za a samu matsala. Kun gane? To za a ta juya wata ruwa lokaci kawai sai mu ga mun koma inda teku take. Amma taɓa ganin haka? Inda ƙwaƙwalwarmu mu ya kasa gane mana kenan. Sannan muka auna da abin da Allah yake faɗin cewa rana ne ke tafiya, wata ke tafiya, su kuma sun ce rana ba ta tafiya. To wa za mu gazgata? Kun gano wannan da kyau ko? Amma ba mu ƙi cewa ƙasa da suka ce wuta ba ne, lalle jahannama tana ƙasa. Amma a cikin wannan doron ƙasan da muke ciki jahannama take? A'a, tana ƙasa, amma Allah ya san inda take. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shine ce kana taratakan fafataqnahuma. Wa qala Ikrima wa Atiya, Ikrima da Atiya suka ce kanat sama ratqan la tumtiru wal ardu ratqan la tambutu. Aka ce ai sama haka take da ƙeƙashe a manne, ƙasa ma ƙeƙashe a manne, sama ba ta ruwa, ƙasa kuma ba ta fitar da tsirrai. Fafataka sama bil matari, sai Allah ya buɗe sama sai ya zama tana zubar da ruwan sama, wal ardu bin nabat, ya zama ƙasa kuma tana fitar da tsirrai. Kun gano wannan? Shi yasa yanzu Turawa sanan suna binciken waɗannan duniyoyin da suka ce akwai. Ana nan ana bincike don su gano inda yake da iska irin wannan na oxygen da za mu riƙa iya shaƙa, kuma da inda za a iya noma da kiwo da sauransu. Don suna son za su yanke shawara don sun gano akwai duniyan da idan aka kwashi jiki yanzu aka koma. Kun gano wannan da kyau ko? To jama'a za su daɗe a duniya ba su mutu ba. Mun gane? Su kuma Allah ya gaya man dama su in yi alamuna zahiran min alhayatud duniya ne. Suka ce da za a kwashi tsofaffi 'yan shekara 80-80 da ake sa nan da shekara 10 ko 20 sun mutu, ana kai su to sai su koma su zama ba su wuce tsofaffi 'yan shekara 30-30 ba. Yanzu nan gaba madadin ana sa ran shekara 10 ko 20, to ana sa ran nan gaba shekara 70 ko 80 kuma. Kenan ita duk wancan duniyan kana zuwa zai ƙara maka mai daɗewa. Kuma yara ƙanana da ake haifa madadin shekarar 100 su ya mutse, sai mutum shekarar 200 300 bai ya mutse ba.
Yanzu ƙoƙari da suke suna ta bincike kenan saboda su daɗe. In sun gano wancan ƙasan sai su tafi. Ni ce to ba matsala, in dai ta duniya an riga an gano ta, to kar su samu wani matsala, kawai su kwashe jiki su tafi. Abincin da aka noma a nan wajen su riƙa zuwa suna kwasa, suna zuwa can su ta ci su ta daɗewa, mu su bar mu a nan. Kun ga da turawan nan za su kwashe jiki su tafi, da duniya ta zauna lafiya. Kun gano wannan? Duk ƙasan da ba su so daga can su leko daga sama kawai su jefo bom, kawai su ƙona inda suke son su ƙona, shikenan mun yadda. Amma wannan almaran da suke gaya mutane mu mun gaji da jin shi, dan ba haka Allah mu ya gaya mana ba. Za mu zo wani lokaci da Adwa'ul Bayan fi Idha'il Qur'an bil Qur'an mu tattauna wannan matsalolin da suke faɗa, musamman ma kan waɗannan duniyoyin da suke magana a sama da yadda ake zuwan su. Kun gano wannan da kyau ko? Da akwai malaman musulunci ma da ba su yadda cewa turawa na zuwa kan wata ba, ba su yadda ba, don suna cewa ai wata tana cikin sama ne. Wata da muke gani ba a sararin duniyan nan take ba. A ina take? A cikin sama take, haskenta kawai ake hangowa. Kun gano nan tana cikin sama'ud duniya ne. To kun ji kuma wata magana. To za mu tattauna wannan. Ban ce na yadda da wannan magana ba, ban ce ban yadda ba, amma kila cikin wannan karatun na bana ko bayan sallah za mu zo za mu karanta, za ku ci, sai a tattauna a ci. To yanzu wannan turawa da suke zuwa har su ɗauki hotuna kan wani abu a sama, menene? Sai wasu mutane suna cewa kan wani katon dutse ne Allah ya girke a sama suke zuwa, amma ba wata ba ce. To wannan kuma wallahu a'alam, Allah shi taimake mu. To shine sai ke cewa ratakan ala tauhid wa huwa min na'ati sama wal ard li'annahu mazhar kaza kaza. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah madaukin sarki ya sanya kowane halitta da ruwa yake, komi da ruwa Allah ya yi shi, kuma komi da ruwa yake rayuwa. Ai ahayaina bil ma'i allazi yanzilu minas sama'i kulli shay'in hayy. Duk wani abu rayayye ruwan da ke sauka daga sama da shi yake rayuwa. Min al hayawan, dabbobi ne, wa yadkhulu fihi nabat, hatsarai, wa shajar, da itatuwa. Yani annahu sababun li hayati kulli shay'in, ruwan da yake sauka shine sababin rayuwan komi. Wal mufassiruna yaquluna, al-Imam al-Baghawi ya ce malaman tafsiri suna cewa ya'ani anna kulla shay'in hayy fa huwa makhluqun min al-ma. Duk wani abu da ke gan shi a raye ko da ruwa Allah ya yi shi. Duk dan adam da ruwan mani aka yi shi, duk dabbobi da ruwan mani aka yi su, duk kwari da tsuntsaye duka da ruwan mani Allah ya yi su. Sannan kuma ya sa ba za su rayu ba dole sai da me? Sai da ruwa. Ku kalli mota da yake tana da rai irin nata, ba ta rayuwa sai da me? Sai da ruwa. Har yau bature bai motan da ba ta shan ruwa ba, inda za ta tafi da kanta kamar yadda mutum yake tafiya da kanshi, billahi lazi sai da kutun ruwa, ba zai yiwu ba. Za ga mutum ya sa hannu a kai ya ce ya shiga uku, a ce lafiya, a ce ruwa ya ƙare a mota. Yana kunnawa inji zai buga. Kamar yadda ke yanzu da za ki je cikin sahara, ki je ki kama hanyar Agadas, ruwa ya ƙare maki ko Allah sai kin mutu. Kina kallo ido biyu za ki mutu. In gano wannan kyau ku ki ba hanyar Arle ki gani. Shi sa in za a bi wannan wajen, abin da ake tanaji ruwa ne kawai mai yawa, don in ruwan sha ya ƙare to an shiga matsala. Akwai 'yan fashi da suke tara hanya, ba abin da suke kwata a hannun matafiya sai ruwa. Da kuɗinka da komi ba ruwansu da su, amma ruwan da kake da shi za su ƙwace. Ba za ka taka daga nan zuwa waje mai nisa ba, za a je a samu gawawwakin ku duk kun mutu. Ga zafin rana, ga wahala, ga iska mai ga da kiyaye. Wa yaquluna, malaman tafsiri suna cewa ya'ani anna kulli shay'in hayyin fa huwa makhluqun min al-ma, li qawli ta'ala wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah shi ya halicci kowane halittan shi daga ruwa. Wa qala Abul Aliya ya'ani an-nutfa, abin da ake nufi da alma'u a nan shine maniyi. Fa in qila qad khalaqa Allahu ba'da ma huwa hayyin min ghairi al-ma, da mutum zai ce akwai halittun da Allah ya su ba da ruwa ba, ƙila sai a ce haza ala wajhi taksir, Ana gaya maka wanda ya fi yawa ne. Yani anna aksar al-ahya fil ardi makhluqun min al-ma. Akwai abubuwa a ƙasan nan da yawa da ruwa Allah ya yi su, aw baqa'uhu bil ma, ko kuma ba za su rayu ba dole sai da ruwa. Afala yu'minuna, wai mutane ba za su yi imani su bi Allah ba? Me damuwarsu? Ba za ku yi imani ku ba Allah ga yadda Allah ya yi? Za mu yi ɗan ƙarin bayani kaɗan akan wannan, Allah ya kai mu a gobe. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.